Allah kuma yace dan girman Allah da ya kudurar da muka tsallake gidan wace mun gurasa ci ba annabin Allah ya ba ka san ban yi ba ai da ya ce ai da na faɗa. Ana cikin tafiya kawai sai suka ga cikin kunan kuɗi dinarai dinarai zai jarraba shi guda uku. Sai ce kaga wani arziki daga Allah ya zo mana, kai ɗauki kashi ɗaya, ni ɗauki kashi ɗaya. Wannan kashi ɗin kaga da za a samu wanda ya ci gurasa nan, ai kaga da ba da ba ai ka san ne ci, ai ka san ne ci ba Allah ya san da ku wasu abubuwa ba, ai kai mun da kake yi, ai ne ci. Eh to ibi gaba ɗaya daga yau ba ni ba, tunda ba Allah ka nufa ba. Ya ba shi dukiya kuma ya kasa ɗauka. Sai ga wasu fatakai su kuma su uku sun zo shigewa ta hanya, sai suka gan shi da dukiya. Ya ce ‘yan uwa, dukiya ta ce, ina so a taimaka mu ɗauka, in so duk abin da ya kamata zan mu. Sai suka ce to. Sai ga yawan dukiyar nan, abin da suka zo nema gaba ɗaya har su mutu ba samu wani dukiyar ba. Sai suka kashe shi kawai. To ya dukiya ne a wannan guda uku su kuma sai aka aiki ɗaya ya je ya siyo abinci a gari. A garin sai aka shirya, su biyan suka ce kai wannan yaron dukiyar na aiki mu za mu cinye ta, ba zai ci komai ba. Sai suka shi cewa in ya zo kawai suka kashe shi. Shi kuma can ya shirya cewa wannan dukiyar gaskiya ta ce shi kadai, sai ya sa guba a ciki. Sai aka zo shi kenan sai suka kashe shi, su ma suka ci abinci suka mutu. Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya dawo ta hanyar shiryawa, sai ya ga dukiya, ga munafikinsa, ga mataki guda kwabinci. Sai ce subhanallah, haka daman duniya take yi da 'ya'yanta. Matuƙar ka sa duniya a gargaba a gabanka, to sai ta halakar da ke. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa yi inna li kulli ummatin fitnatu, duk wata al'umma tana da fitina, amma manzon Allah ya ce fitnatu ummati ad-dunya, fitinar al'umma ta ce duniya. Wa'annan mutanen da suke taɓa janibin manzon Allah san duniyar ne yayi bala'in duniyar ne. Kaga mutum akan a kashe mutum 100 ya samu kuɗi zai iya yi. To wannan bala'in kenan, Allah ya kiyaye mu. Shai ya taɓa mana wani misali akan duniya ita ma, cewa kwatankwacin mutum ne zaki sai ya biyo shi a guje. Da ya biyo shi a guje sai ya faɗa rami rijiya. Da ya faɗa rijiyar sai Allah ya sa wani bishiya ta fito a ciki, sai ya riƙe bishiyar. Shi ne ba zai iya fitowa ba, bai kuma faɗa ƙasa ba, ga kuma zaki yana jiransa. Kuma bishiyar sai Allah ya fito da ƴaƴaye, ƴaƴan itacen nunannu masu daɗi, amma kuma akan bishiyar akwai maciji. A ƙasan ita kuma wannan bishiyar akwai ɓeraye baƙi da fari. Shi wannan ɓerayen suna gwagwayar wannan itacen a hankali a hankali, za su yi itacen ko su yi ba. Ita kuma ga macijiya can tana lallaɓowa kan ita ma tana so ta ci wannan ‘'ya'yan itatuwa. Ga zaki can yana jira. Wai sai ya shagala da wancan zaki, sai ya shiga da wannan ɓera kuma ya gansu. Wancan macijiyar ya ganta, amma sai ya shagala kawai cikin ya ta sai yake in ci wancan zaki mala'ikan mutuwa ne, mala'ikan mutuwa ne. Shi kuma wancan macijin ajali ne. Su kuma wannan ɓerayen baƙi da farin nan su kuma yau da gobe shi suna cikin itace, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, bai sani ba. Can ga ajali, ɓerayen so suke ɓerayen kawai su cin itaciyar, shi ke nan miji ya zo sare shi kawai, amma ya shigalta. Kaga yanzu mai da hankali ne, nan ga mutuwa tana jira, nan ga ajali, yau da gobe ta saka a gaba. To haka ake so ɗan adam idan kallon duniya. In kana kallon duniya aka shi sai a tambaye ka kai wannan misalan, to za ga duniyar ba za ta zuciyar gaba ɗaya ba. Ka sa Allah da manzon Allah, duk abin da Allah ya kaddara za ka samu a rayuwar za ka same shi. Wani ya zo sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya riƙo masa akuyarsa ko kuma aka ce raƙuminsa, sai ya zo da shi gida. Amma.
Yake jikin raƙumin dirhami ɗaya ke sai da shi. Sai da Umar ya shigo, ya shiga ciki, zai ɗauko musu dirhami biyu ya bashi saboda ya masa hidima. Shi kuma ya gazan da ake cewa gazan haƙuri, sai ya ɗauke wannan igiyar ya tafi da ita, kuma dirhami ɗaya ce. Sai da Umar zai lata Allah, shi kuma ya fito zai bashi dirhami. Sai aka ce, ina mutumin nan? Ya ce ai baya ne. Sai ya duba ya cire dirhami ɗaya, ce kashi. Idan mutum ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da halak, to rabu da haram, to da halak ɗinsa zai zo ninkin wannan abu. To me na ka da damuwa a cikin lamarin duniya? Ka ɗora kanka bala'in da ba za ka iya ɗauka ba, ka shiga bala'in da ba za ka iya ɗauka ba. In ka ga masu kurkuku a yanzu, a kashi 10, a kashi 8 duk son zuciya ne, san zuciya ne. Kashi 2 ne yan kaddara ko yan kaddara. Akwai wanda ba ruwan su, kawai kaddara ce Allah shirya musu. Allah ka ramu da wannan kaddara. Ma'ana dai Annabi sallama ya kiyaye wani addini. Duk abin da zai ba Annabi sallama bai kalli duniya ba, bai kalli duniya ba. Saboda haka ba wai sai kai sana'a kanka nemi kuɗi ba, ka nemi kuɗi ka tara ka ajiye dan amfani kanka, dan ka je Madina, amma kar ka sa kuɗin a zuciyarka har ka riƙa halakar da wasu akan ta. Ko manzon sallama ya kiyaye mana addini, ya kiyaye mana addini. Ya ce kada ka yi abin da ma'ana al-muslim akul muslim la yuzlimu wa la yuzlimu. Dan uwan musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya miƙa shi kuma inda za a cutar da shi, dan dan uwan ka ne. Kuma za su maki cewa al-muslim man salima al-muslimina muslimun muslimuna ko biyadihi wa lisani. Hakikanin musulmi wanda bai ɗauki wani abu dan ya halakar da kai ba, bai ɗauki wata kalma dan ya cutar da kai da wannan kalmar ba. Haka manzon Allah ya ce mumini da mumini kamar gini ne, wannan yana ƙarfafa wannan, wannan yana ƙarfafa wannan. Saboda haka Allah da Allah ya cika zuciyarmu da annabi. Na'am.
ذاتا وحوزة.
Shi ne a gefenta da kuma za ta tara hakika a gefenta.
Gifrtiha للسماء.
Ai lokacin ne ya ɗan kusa, a sai mu tafi wani kan lokaci ne.
كأني من كذا سلمى وتندمي فإن جماد الله متغدم إذا ضرب الأغوى وما ومدبر فلك به إلى عشمي المخلم فنفسي إلى أخذ جمال محمد حبيب إله العالمين المعظم فعبد تجلى شيء بكبير فغير به قد المتجلل وواقفه والأوالي واسلما وما نسب لدى لنا مقدم فما أتى لنا أنبياء من خوارق وما لها الأسواد في غير الأبي ومولده وآله وأولوه وإسراه فأتى المفكر وأهله وأدل وزن وشدة وإبا وجدا وسغ ونبته وما بلغ على أشبه وما قوى وسرت ونجت وتفرد ولم تفنى ومن وتبرا بسر من سنة إلى المقدم ولما أمني نحو بشيء منشد فلا إنسان على يهغ فلا من زرع بالمعظم وبه فإن قال ليلة ومن وتندم فإن ودد ما أسلم وزنه فقد ما أسلم أرسل وميم فكل ملك لا من غيره فعلى قبل لا يمر بدعم فأدخل المولى فمنه مصدق ومنه تبدل كبير لم يسلم فبرد أحدنا لقديم بيم فزبل أسراب له كل مدم فله كأن لم تبي آياته فعدمه قيد وربي تبسم إذا مر لي سنة ومن ليس غائبا وقام كشف ذلك يجي على نبي فأجا وقد يدعي محمد فأكثر ولبس لدى ولا نبي فعلي بدنا تسير نبينا تمدد ويؤتي ولا يبني وغير منكس ولا أبدا ودب ويمقسم أتيتك يا يا البغي تبتجي وما تسمع من جواد مقسم وكلم حاجاته به جميعا أبد سلم كل قلم عليه صلاة ولا يبعد شكوى ومن لا يجمد بنا مقلب فأنت وسأل به
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
Na. Na?
Inna jamal al-hashimi.
Da kaga jamalar manzon Allah, wallahi ita ɗimotar da ni kuma da ani ta kiraye ni.
Min tazkari sarba.
A cikin tunanin rayuwar duniya, ko na yi abu don neman lada ko na yi abu don neman ɗaukaka. Ita kiraye ni na yi abu wai don neman aljanna ko don in samu daraja. A'a, ni jamalar manzon Allah ta ishe ni. Ita kira ni gaban wannan, kawai ina son manzon Allah ne saboda haƙiƙanin zatiyarsa. Ina son manzon Allah ba wai don aljanna ba, kuma ina son manzon Allah ba wai don na samu daraja ta ɗaukaka a cikin duniya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan jamala ta manzon Allah, in ka duba jamalar manzon Allah za ka ɗimo ta a cikin tunaninka. Fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban baqul. Shugaba kana jin sunansa ka san cikakke ne, kana kallon sa ka san mai jamala ne, wanda bai taɓa wani abu na sabo ba a rayuwarsa, bai taɓa wani abu na aibi a taruwarsa. Tun da manzon Allah ya fito a cikin sarki ya fito, tun da manzon Allah ya fito a cikin kyau ya fito. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai jamalar zatiya ne, mai tsarkin siffa ne, ba a kwatanta Allah da wani. Zatin Allah ya tsarkaka. To sai Allah ya tsarkake zatiyar manzon Allah, sai Allah ya tsarkake siffar manzon Allah. Ba a taɓa yin siffa irin siffar annabi duk duniya, manzon Allah irin shi kaɗai. To wannan shi ya kiraye ni game da son wani abin duniya ko abin lahira. Na.
Idza daraba aqwamu malaha.
Idan wasu ana buga wani abu ko suna jin daɗin wani kiɗa a zuciyarsu har suna rawa, suna farin ciki, suna kwaɗayin su ƙara jin wannan abu.
Daribtu bi zikri al-hashimi al-mukarram.
To ni farin ciki na sai na ji ana ambatan annabi. Ni da na ji ana ambatan annabi, to a nan farin ciki na yi, amma ba akan wani abu. Na.
Jalisi idza akalu.
Kuma in na zauna na yi shiru, ba tunanin rayuwa nake, a'a, ina tunanin irin kyawun manzon Allah da irin kyawun da Allah ya ba wa manzon Allah. Wa mahayyal kashams minka mudi'un asfarat lailatul qadr. Idan manzon Allah ya fito, mamakin kyawun fuskar annabi, rana ma ya lailatul. Maimakon mu rana tana haska mu, shi manzon Allah sallama shi ne yake haska rana, sallallahu alaihi wasallam. Shi ta gaba ɗaya annabi ba shi da inuwa, sallallahu alaihi wasallam. Jamala ta manzon Allah, ba a taɓa ganin mai kyawu irin kyawun annabi ba, a taɓa yi ba, a taɓa yi, sallallahu alaihi wasallam. Ai ba za a yi. Ai Abdullahi bin Salam yana zuwa yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ya je Quba, ai yana ganin fuskar manzon Allah ya ce wallahi wannan shine annabin da ake mana bishara da shi a cikin attauran. Nan take ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Wata yahudiya, shugaba sallallahu alaihi wasallama, wasu sun zo sun kawo kaya na dabilai, sai manzon Allah sallama sai ya auri wannan dabilan, sai yake yanzu za a zo a kamo kuɗin gurin sa, a kamo kuɗin. Kallon fuskar manzon Allah ya ɗimo ta da kuma suke tambayar annabi, to yaushe wa za a tura ka? Sai da manzon Allah ya tafi, Sai kuma hankali tunanin sai ya dawo. Kaga an zo an karɓi kayan mu, kuma mutum wanda ya karɓa kuma ta za a kawo mana. Sai ga wata Bayahudiya tana cikin darbukar ta, ba musulma ba ce ba, sai ta buɗe darbukar, sai ta kalle su, ta ce, "Kai, wannan fuskar da ga ta fuska ce mai daraja, ban taɓa ganin fuska mai kyau irin wannan fuskar ba. Wallahi wannan fuskar babu wasa a cikin ta, in ma ba a kawo wani zan biya." Ai ku sai ga manzon Allah sun ya aiko ɗan aiki an kawo musu abinci. Kuma suna shiga cikin Madina sun sai ga manzon Allah a kan mumbari yana huduba, yana ƙirƙiri, yana haske a cikin fuskarsa. Ya ce, "Ab, wannan daman babba ne, shugaba ne." Idan ka ga manzon Allah, ai wa inna jamala fil wujudi bi asriha idza zahara al mahbub fa ila yake. Duk wani mai kyau a duniya, in dai ka taba ganin manzon Allah, to wannan mai kyau mummuna ne kawai, sai dai ba ga manzon Allah, wallahi mummuna ne. Wata khalil wujuh in qabala ko wata khalil wujuh in qabala albasarha irbanuha alwanuha kifahu. In ka kalli fuskar manzon Allah, kai ka ce wata wahayya ce, tana kyalkyali, tana haske. Ballantane a ce kaga manzon Allah yana murmushi, kaga manzon Allah yana murmushi, wannan mushi ne tana haske, far'an nan, fuskar nan tana kyalkyali. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nuna mana wannan fuska. Laita li kasani bi ru'yati wajhi zala an kullu man ra'ahu shaqu. Duk wanda ya kalli wannan fuskar ko a barki, wallahi sai arziki ba shi ba shi har abada. Ko a barki ga manzon Allah, to wallahi ba za ka zama munafiki ba, dan munafiki ba ya mafarki da annabi, balle ga manzon Allah a zahiri. To za a ce ai wa'ancan kuma sun ga annabi a zahiri sun zama munafikai. To ai kallon da suka yi masa ba kallon Allah da annabi ba, ba kallon Allah da annabi ba. Irin kallon su Abu Jahil, sun kalle shi a me Muhammad bin Abdullahi kawai, ba annabin Allah ba. Su ma wa'annan munafikan sun kalli annabi ne, ba wai hakikanin annabin Allah ba. Ko ba hakikani ba, saboda me? Sun imani ne a ɓoye a zahiri, amma zuciyar ba ta imani. Allah ya kiyaye. Wa min nasu man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kaga ba su imani ba. Na
حبيب إله العالمين المؤذن.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine habibi ilahi alamin, masoyin ubangijin al'arshi, shine annabi al-mu'azzam, wanda Allah ya girmama darajarsa fiye da kowa. Saboda girman darajarsa, duk wanda aka aiko, yanzu Annabi Musa alaihi salatu wasallam, an taɓa aiko annaba duba ga Musa, Bani Isra'ila ne suka yi masa ca, sai ya raki. Yana wannan rakin sai Allah ya aiko annabawa sama da guda biyu kuma a zamaninsa, kuma kowanne yana kira. Sai aka bar annabi shi kadai, shi ne ya koma yi magiya ga Allah, shi ne aka kashe annaba duk a dare ɗaya, sai ya koma shi kadai. To tun da manzon Allah ya taso duk duniya shi aka aiko shi. Ko manzon Allah bai taɓa raki akan abin da yake, bai taɓa yi, bai taɓa yi. Shi ne haƙiƙanin bawan Allah da aka jarabe shi kullum kuma godiya ke ga Allah. Dan sufai suna cewa ba za ka zama haƙiƙanin saduwa da Allah ba har sai Allah ya jarabe ka, ka ga wannan jarabar ai ni'ima ce Allah ya maka. Kaga yanzu ai da wahala jarabar da Allah ya ba, to sai ka ganta ni'ima ce, to a nan ka samu shiri da Allah, ka ga yadda cewa da Allah ya baka. Shi sa Allah ya sa manzo da sallama zama abun koyi ga kowa. Duk halinka da rayuwarka, kalli yadda manzon Allah ya a rayuwarsa, shikenan ka huta. Duk matsayinka da girmanka, ga abin da ya samu annabi lokaci kaza, lokaci kaza, kana kai ma sai ka haƙuƙutar da kanka. Manzo Allah sallama ya zauna kwana 3 bai ci abinci ba, ba wai dan babu ba, dan yadda da hukuncin Allah kawai. Saboda al'ummar za a zo a samu irin wannan halin. To annabin Allah kwana 3 bai ci abinci, kai kuma waye kai? Annabin Allah an yi masa wasu abubuwa, kai kuma waye kai ba za a yi ba?
Ka sallama kawai da duk irin Allah jarabar da ya ma shi abun bala'i da Allah zai jarabe ka kaddara wai ne ma shi ne bala'i. A'a, ka sallama wa Allah kawai, duk abin da ya same ka daga Allah ya na.
وعبد تجلى سيد.
Manzo da sallama bawa ne, amma ya zama ya yi tajalli shi ne shugaban halitta gaba ɗaya. Ya shi kuma bawa ne na Allah, amma duk duniyar kowa a ƙarshen manzon Allah yake da aka masa yi farkon ala kulli ummati sallallahu alaihi wasallam. Na.
يا له به متجمع.
Ya mamaki duk wani mai tunani dole imo ce a cikin tunaninsa a ce yau manzon Allah duk duniya shi ne shugabanta, kuma shugabancin na haƙiƙa. Ka san akwai shugaban da shugaba ne, amma na ƙasar shi ma wanda ya fi shi daraja, na ƙasar shi ma fi daraja, amma shi manzon Allah shugaba ne ga kowa da kowa, kuma shugaban da ya fi kowa komai, shugaban da duk wanda ya samu wani abu kuma da annabi ya samu. Na.
خوارقه يؤوي الأوالم.
Wallahi mu'jizar manzon Allah ta fi a ce an ƙirga mu'jizar manzon Allah, ai ba za ta kirgu ba. Har yanzu mu'jizar manzon Allah ita muke kallo. Fan qabar ayin nabiyyi wa ayatu fil nasi ma lahu min kitab. Duk wata gaba ɗayan wata mu'jiza ta annaba ta kare ne, sai dai mu'jizar manzon Allah ita kaɗai ce. Babban mu'jizar manzon Allah ita ce Alqur'ani. Qur'ani wanda duk balaga da fasaha ta Larabawa, amma sun kasa kwaikwayon Alqur'ani, ba su isa ba. Wai a ramar ko?
Na'am, shine.
A karwa ka laifin ganta ya ce a ɗauko wata kujera sa masa a ina a sa masa kujera ga tana ta masa kujera a ɗaya guda uku. Wane mutum a sa kujera a cikin sallallahu alaihi wasallam. Mu'ujizar manzon Allah Alqur'ani ta gagara halitta gaba ɗaya. An yi a zo da irin Alqur'ani, Alqur'ani ya gagara. Kuma Allah ya ɗauki alƙawarin shi zai tsarkake Qur'ani da kansa, shi ya tsarkake shi kuma shi zai kare shi da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ko babu wanda isa ya shigo da wani kaidi ko sharri a cikin Alqur'ani bai isa ba, saboda Allah ya kare abinsa. Kul huwallahu da ake karanta a zamanin Annabi ita ake karantawa. Sai kuma mu'jiza yau a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau wata ya fito ba lokacin fitowarsa ba, kuma ya zo ya gaida manzon Allah, kuma Allah ya tabbatar da mun a cikin Alqur'ani iqtarabat sa'at wa shaqqa al-qamar. Kowa kuma ya gani, masu imani sun ƙara ganin imani, wanda Allah ya kore imani nasu ba su ba. Yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin mu'jizarsa jama'a da hadal kauni tadri Muhammad, babu wata halitta da ban san manzon Allah babu. Yau raƙumi ne a cikin wani lambu ko wata gona ko wani shinge, ga an yi shukar dabinai ana so a ba su ruwa, amma wannan raƙumin ya hana a shiga ciki. Amma suka taso suka ba manzon Allah, suka zo suka kawo ƙarar wajen manzon Allah. Manzon Allah yana shiga cikin wannan shigen gaba ɗaya, ko raƙumin ya kwantar da kansa, ya yi maganganu da manzon Allah, ba san abin da aka ce daga shi sai annabi. Sai ga ya turkusa manzon Allah. Manzon Allah ya sabon sai ce ajaban ya rasu, matsayin shi a wajen Allah ya girmama. Ya rasu na kuma mutum ma sujjada. Ya ce a'a, ai babu wanda ake wa sujjada sai dai Allah. Da ana umartar wani wa sujjada ga wani, da sai a ce mace ta yi wa mijinta sujjada. To ba a sujjada sai dai biyayya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani raƙumin ya fito a guje, bai tinkare wajen kowa ba a duniya sai wajen manzon Allah. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya durkusa, yana durkusawa ga gaban sahabbai, sai ga raƙumin ya yi manzon Allah magana. Manzon Allah ko tsorora ya zauna, sai ga mutane sun to a guje neman raƙumin. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah cikin wannan raƙumin, ya kawo ƙarar ku.
Kuna barin su da yunwa, ba ku ba shi abinci. Dabba ta san matsayin annabi, amma kai matsiyaci ba san darajar annabi ba. Suka ɗauki alƙawari za su ci gaba da biya, za su ci gaba da renansa da kuma ci da shi abinci. Kai a wani suka ma cewa ta yi manzan Allah sallama cewa kuma zama da raƙuma. Suka fanshe shi, annabi sallama ya fanshe raƙumin, ya ce ya saki raƙumin shiga daji, domin shi raƙumi yana da abinci a daji. In yana daji har abada yi in dai wata ba ta shi ba, sai dai wata cuta, sai dai cuta. Yau tsuntsu ya san girman annabi, an ɗauke ƴaƴansa, ya zo ya kawo manzon Allah ƙara. Annabi ya kalli sabai cewa ɗaukar masa tsuntsunsa, wani ya ce ni ne, ce ba tsuntsunsa. Manzala sallama yana tafiya da sahabbai, sai ga tsuntsuwa ta zo ta yi kuka, ta yi kuka, sai ta ɓace. Tana ɓace ta dawo sai ta ƙara kuka. Sai manzon Allah ya ce kusa abu ta ce ta zo ne tana yi wa Allah kira ni Ubangijin da yake ciyar da maraya duk rauninsa da kawo da cikin bayi yana jin yunwa ya rasu Allah. Ana wannan sai ga wani abu kamar fara ko sai shiga bakin baki, sai ta haƙi da ta dawo godiya ce wa Allah, na gode ubangijin da baya mantawa da wanda yake mai rauni, yana ce da shi abincin da yake so. Tsuntsuwa ta san wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an buƙatu da ruwa wajen manzon Allah za a zo, idan ana neman lafiya wajen manzon Allah za a zo, idan cuta ta girmama wajen manzon Allah za a zo, idan fari ya yi yawa wajen manzon Allah za a zo. Kai wa zai hana ka kaje wajen annabi da buƙatar? Ya rihu mai barwa. Wallahi tallahi manzon Allah yana warkarwa ya huta daga dukkanin bala'i. Sai dai baka je ba. Duk irin bala'in da ya same ka tinkari manzon Allah. Kawo salatin manzon Allah yanzu ka warware sallallahu alaihi wasallam. Kama ga kusur nan mai alburda ba lafiya, amma da ya riƙe manzon Allah sai ga lafiyar ta samu. Yau har yau har gobe sunan sa ake ambaci. Ba inda za a yi maulidi a tashi da wahala baka ji an ambaci wani baiti da kusur ba. Ko manzon Allah shi ba shi lafiya. Haka ko manzon Allah mu'jizarsa yayi a sama, yayi a jikinsa, ya ce kai kai, kuma a ganta a nesa, kuma ga ta ba kallo har yanzu. Wani bawan Allah, wasu bayan Allah, bawan Allah ne zai manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, zan aurar da ‘'ya'yana mata, amma babu turaren da zan kai su ɗaki da shi na aure. Irin wannan turaren da ake sawa na jikin yanzu, su da Laraba ta sun yi nisa da wannan abu. Manzon Allah ya ce ka zo da kwalba. Bawan Allah ne ya zo da kwalba, yana zuwa da kai dai yanzu da kake a zaune a nan ba kai saka gumi ba, dole sai ka motsa. Yanzu a ce gumi ba kai ba, amma iya zuwa da kwalbar sai ga gumi a jikin manzon Allah. Sai ya sa kwalbar manzon Allah da kan motsa. Sai da ya zama gidan da ya ake aka ba wannan mutum turaren, sai da ya zama abin shura, gidan ƙanshi ake cewa, gidan ƙanshi sai da wujudi. Mu'ujizar manzon Allah Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'ud, aswakin annabi yake riƙewa, amma in ya shiga cikin jama'a ya fi kowa ƙanshi. Akwai Ibn Rabi'a, Ibn Rabi'a da jikinsa ya jami'e shi yana so ya ƙanshi, sai zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ina cikin halin damuwa. Ya ce zauna nan. Manzo Allah sallama ya sa hannunsa mai albarka ya riƙa shafa jikinsa. Wallahi sai gashi ya zama a zamanin ba mai ƙanshi sun ba manzon Allah ba, sai da fara duk inda shi ƙanshi. Matansa guda huɗu, kowace kuɗinta ya ƙare akan turare, amma da ya shigo sai zai jin ƙanshin nasu ƙanshinsa. Har suka tambaye shi me dalili, ya ce wallahi da ni na kasance jikina ne mai wani ko ya zafi ya taɓa ni ko abin nan. Na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya shafa jikina, shi yake wannan ƙanshi.
To ya kuma jikin annabi? Ya jikin annabi?